Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, ina mana fatan alkhairi da fatan kowa na nan lafiya. Ina mana barka da sabuwar shekara. Alkhairin da yake cikinta Allah ya tabbatar mana, akasin haka Allah ya kauda mana da shi. Alfarmar Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A yau muna ɗauke da wani sirri insha Allah da zai taimaka sosai sosai a cikin tafiyarmu ta wannan lokaci insha Allah, da wannan shekarar ma. Wannan sirri ne da muka kawo shi kai tsaye kuma cikakken sirri domin al'umma su amfana. Sirri ne na fita daga ƙunci da baƙin ciki da talauci da damuwa wanda ya shafi dai abubuwan masarufi na kuɗi na yau da kullum. Wannan sirri idan aka yi shi yana taimakawa sosai sosai. Ya danganta yadda mutum ya ɗauki sirrin, amma wannan sirri yana magance matsaloli da ya shafi na kuɗi, wanda mun san idan kana da kuɗi kuma a cikin matsala 100, to ka fita daga cikin 90, saboda sauran kuɗi na magance shi. To, ƙullewar kasuwanci ko kuma duk abin da mutum ya taɓa ya rushe, ko duk abin da mutum ya sa a gaba baya ganin ijabarsa ta ɓangaren nema na yau da kullum, to ana yin wannan aikin. Wannan dai takarda da kuka ga hotonta, to ana yin shi. Idan aka yi shi za a wanke, za a yi shi kamar ƙafa bakwai. Za a wanke shi kuma ana son a rubuta shi da tawadar ruhani. To idan aka rubuta shi aka wanke, mutum zai sha, zai rage kaɗan kuma ya ringa shafawa a jikinsa. Amma idan mutum ya san ya kasance hawa'i ne ko nari, to naman rago zai nema, idan ya wanke sai ya dafa naman rago da shi ya ci. Amma turabi da ma'i za su iya wankewa haka kawai su sha da ruwa. Ana aikin tsawon kwana 7, a sha shi kafin a ci komai da safe. Idan mutum yana sharafi ne ta ɓangaren aljanu, to zai sami sharafi sosai daga gurin shuwagabannin aljanu guda bakwai na ranaku 7. Idan kuma mutum yana sharafi ne ta ɓangaren ruhanai da mala'iku, to zai samu sharafi ta ɓangaren ruhanai da mala'iku. Abin nufi, abin da nake nufi a nan, kowa ya san kanshi da kuma yanayin kasuwancin da yake. Akwai kasuwanci wanda zamani ne ya kawo shi ko kuma canjin yanayi. Akwai kuma wanda technology ne kala daban-daban wanda su ma an samo fasahohin ne daga gurin aljanu wasu, wasu kuma daga gurin baƙin halittu. To shi ya sa na ce idan mutum yana sharafi ne ta ɓangaren aljanu, to ga sarakunansu. Idan kuma mutum yana sharafi ne ta ɓangaren mala'iku da ruhanai, wanda dama an san a kowane lokaci su ake son su tsaya a ciki, kamar manoma kenan, ‘yan kasuwa, masu aikin ƙarfi, wanda dai ba da wata kwamfuta ko wata na'ura ake aikin ba, kuma mutum yana tsarkake zuciyarshi, to insha Allahu rabbi zai samu sharafi. Kuma faɗin hakan da nake ba ina nufi su masu aikin da kwamfuta ko wata masarrafi dole sai dai aljanu su shiga lamarin ba, a'a. Ya danganta da kai da kake aikin, abin kyau kake ko kuma abin son zuciya kake. Ƙarfin ruhinka shi zai tabbatar ma da wannan. Idan kana yin abunka kana tsarkakewa, to da yardar Allah daga aljanun, sarakunansu, kwamandojinsu har ruhaniyyan taimaka ma za su kasance suna yi. Haka ma ɓangaren ‘yan kasuwa, masu kiwo, masu magina da sauransu dai. A kowace kalar sana'a dai wannan sirri yana taimakawa.
100% domin dafa'i ne da jalabi da yake ratsa cikin jikin ɗan adam kowane sassa. Wane ruhohi kala daban-daban har da waɗanda ake ganin a dai nan kusa sun fi kowanne damuwa, su ne kurwa ta maƙabarta. To, a maimakon kurwa mugayen su bi ka, sai dai kurwa wanda ba su da zunubi, kamar a ce ta ƙananun yara, su za su bibiye ka domin tallafawa da jawo jama'a. Kun san an ce murmushin ƙaramin yaro dariya yake ba wa manya da sha'awa. To haka za ka kasance a cikin jama'a akan al'amuranka idan dai ka tsaya ka yi abin da ya dace. Kuma idan akan babbar buƙata ne, gaskiya idan aka yi aikin, to yana da kyau a samu tunkiya a yanka kuma a karanta Suratul Ɗaha. Ƙafa 43 ce ake yi, idan ba sarari ana yin ƙasa da haka. To wannan shi ne sirrin insha Allah, kuma kar a manta da yi mana subscribing da liking da sharing wa ‘yan uwa da abokan arziki. Allah Ubangiji ya albarkace mu, ya albarkaci zuri'armu baki ɗaya, ya shiga cikin lamuranmu. Allah ya kau da ƙunci da damuwa a fuskar al'ummar musulmi masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka nake mana fatan alkhairi, ma'assalama.